الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa mu a wannan gari na Bukur, wato helkwata na wannan karamar hukuma, karkashin wannan ƙungiya mai tarin albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wanda Sheikh Ismaila Idris ya assasa. Muna addu'a Allah ya yi wa malam gafara, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Allah gafarta babban malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara taimakon khalifansa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakinsa na ɗaya Waziru Sidikin a Sheikh Yusufu Sambo Rigachikun, da mataimakinsa na biyu sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Muna roƙon Allah ya ƙara taimakon shugaban gudanarwa da mataimakansa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara taimakon shugaba na agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Gombe. Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya da mataimakansa irin Deputy Director na ƙasa Alhaji Ibrahim Shu'aib da sauran mataimaka daga kowane ɓangare, matakin ƙasa zuwa rassa gaba ɗaya. To, ga mu da shugaban malamanmu na wannan karamar hukuma, muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka da mataimakansa, ga kuma General Secretary da aka yi bayani kuma taimaki ko Alhaji Bala Adamu Sani, wato Sarki Mai Adiko, muna roƙon Allah ya taimake shi gaba ɗaya. To ba sai na ce wane da wane da wane da Alhaji Yawo Mai Karas, Allah kara maka lafiya. Ya yi fama da jinya, ga yayana Malam Salis Khalil da sauran ainihin mutanen gaba ɗaya, ga kakana kuma Malam Ibrahim Abdallah, Allah kara wa rayuwa albarka. To babu shakka, divisional leader, ku yi haƙuri, sabo da tsoho, ko in ce tsohon da sabo, yaya da kani su ma. To Allah taimake mu gaba ɗaya. Babu shakka waɗannan matasa da dattijan matasa da waɗannan shugabannin malamai na rassa, ina roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka gaba ɗaya. Wannan zama ta yi albarka. Akwai lokacin da wato a Makka aka tara ɗalibai, sai aka gayyaci Sheikh Salihun Al-Fauzan Al-Fauzan, cikin manyan maluman Saudiya. Yanzu bayanan da ake cewa cikin bakiyatu salafus salih, to Sheikh Salihun Al-Fauzan Al-Fauzan yana ciki. Da aka gayyace shi, nasihan da ya musu, to shine aka mai da shi wannan littafi. Taron sun yi shi a Ta'if. Kun gan shi? Kun ga sai aka yi shi daidai, wato yadda mutum zai riƙe ba sai ka wahala ba. Aka sa masa suna Nasa'ih wa Tawjihat li Tullabil Ilm, wato nasiha da fuskoki da ake son a fuskantar da ɗalibai masu neman ilimi. To nasihun da ya musu, wallahi a ciki ya kai nasiha. Da aka gama kuma sai ya ba su dama, ya ce su yi tambayoyi. Wasu a ciki suka ce, "To malam, ya magana riƙe hannu ko sake hannu?" Sheikh Salihun Al-Fauzan Al-Fauzan ya ce, "Wannan na manyan malamai ne, ba ku zo wajen ba tukuna." Ya ce, "Ku bar wannan." Ya ce, "Riƙe hannu sunna ne, sake hannu ma sunna ne." Ya ce wasu kuma suka ce mubah ne. Ya yi wannan bayani. Gashi kuma yana cikin waɗanda suke a raye. Kun ga littafi. Shi yasa wani lokaci kun san akwai masu ƙoƙari yanzu a wajen abin da ya shafi ɓangaren karantarwa. Ana fara karatu sai ce, "Duk karatun da kuke ba ku san komai ba, ko malumanku ba su san komai ba." To yanzu dai ina gaya muku, a Saudiya, Sheikh Salihun Al-Fauzan Al-Fauzan wallahi yana cikin manyan maluma. Littattafansa kawai a Najeriya, Allah ya san yawansu. Kwanaki na ga sun yi wani taro da mataimakin shugaban kasa Sheikh Muhammad, wato Muhammad bin Salman. Sai da Muhammad bin Salman, mataimakin shugaban kasa, ya rinka sumbantar kansa Saboda daraja shi da mutunta shi. Cikin nasihun da Sheikh Salihu al-Fauzan al-Fauzan ya musu, ya ce in za ku nemi ilimi, ku nemi ilimi a wajen maluma waɗanda suke arrabbaniyi. Maluma waɗanda suke arrabbaniyi shine suka yi ta bayani. Wani malami ne ma ake kiransa arrabbani? Suka ce shine alhakimul faqih, wanda ya zan yana da hikima, ya san karantar wanda zai yi, yana da basira, kuma yana da fikihu. To ina masu sukan fikihu? Sai da aka zo da yana da fikihu. In mutum bai da fahimtar addini, bai san matsalolin sallah ba, bai san farillan alwala ba, bai san sunnoni ba, sai ya koma kuma yana zagin maluman. Akwai littafin Sheikh Uthaymin wanda ke kiransa Al-Ilm, ya ce sai da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace an zo wani lokaci na ƙarshen zamani da aka samu wasu sun dawo suna zagin su Imamu Malik, su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad bin Hanbal. Yace har ya kai suna ce hum rijalun wa nahnu rijal, hum ya'rifuna wa nahnu na'rif. Yace na'am, hunaka farqun baina rajulati haula wa rajulati haula. Yace ko wanda suke cewa su Imamu Malik, su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad bin Hanbal, wai su mazaje ne, su ma mazaje ne, sun sani cewa su ma sun sani. Yace wallahi akwai, ya ce mazaje ne, amma akwai bambanci tsakanin mazantaka. Yace karatun akwai bambanci. Yanzu misali Imamu Malik, Imamu Malik, maluma da ya ɗauka hadisi kawai wajen su maluma wajen 900 ne da wani abu. Ɓangaren hadisi, ba fa ɓangaren Kur'ani ba, ba ɓangaren tafsiri ba, ba ɓangaren fikihu ba. Yanzu muna do inda muke, maluma mu nawa nawa? Maluma 900 wanda ya ɗauka hadisi a wajensu. Littafin Muwaɗɗa Imamu Malik ya rubuta shi a shekara 40. Sai dai shekara 40 yana rubuta littafin Muwaɗɗa Imamu Malik. Hadisi 1720 suke cikin littafin Muwaɗɗa Imamu Malik. Ɗalibansa su Imamu Auza'i suka zo ya karantar da su littafin a kwana 40. Ya ce kitabun katabtuhu fi 40 sana wa ta'khuzunahu fi 40 yawma ma aqalla ma tufaqqihuna fi. Yace littafi da na rubuta a shekara 40, ku ce za ku ɗauka karatu a ciki a kwana, wato na rubuta shi a shekara 40, ku ce ku kuma za ku ɗauke shi fassarar da bayanan a kwana 40. Ya ce wallahi abin da za ku fahimta a ciki ya yi kaɗan. Ku duba wannan jama'a ku gani, shekara fa 40. Amma in an zo ko tambaya aka masa, wani tambaya ce wallahi ban sani ba. A Sayyidina Umar radiyallahu anhu yace yana mamakin maluma ko waɗanda ake tambaya su duk fatawa kai suna kowanne sun sani, kullu su'alin lahu jawab. Yace wani tambaya wallahi in zamanin sahabbai ne sai an haɗa mutanen Badar, waɗanda suka halarci yaƙin Badar, sahabbai, sannan su ba da fatawan. To kun ga wannan masifa ne wanda yake mai girma, Allah ka mana sauƙi. Mas'ala na biyu, ku duba Imamu Ahmad bin Hanbal, littafinsa wato ainihin sunan nashi wajen hadisai 40,000 ne a ciki, hadisi 40,000, kuma duk ya haddace su. To amma ku duba a ce yanzu wani riƙe alwalan ma ya kare tukuna, balle a ce riƙe hadisan, balle a ce haddace su. To waɗancan maluma na kawo musu na misali, wallahi manyan mutane ne, mutane ne masu daraja. Ku matasa, ko in ce mu matasa, don ni ma kun gani shi yasa ma kun ga yau ban sa babbar riga ba, na shigo shigan matasa ne. Saboda haka wallahi kar mu yi wasa da lokaci, kar mu yi wasa da lokaci. Cikin bayanan da Sheikh Usaimin yayi a wannan littafi, ya ce musu wallahi lokaci ba abin wasa ba ne. Ku duba jama'a, sai da Allah ya ba mu Suratul Asr, wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya rantsuwa da lokaci da muhimmancinsa, sannan ya ce mutum yana cikin asara. Wanda ba sa cikin asara Su ne waɗanda suka yi amfani da lokacinsu suka yi imani, suka yi amfani da lokacinsu suka aikata aiki nagari, suka yi amfani da lokacinsu suka yi wasici wa junansu akan gaskiya, suka yi amfani da lokacinsu suka yi haƙuri. Yanzu jama'a, in ka ce ba za ka yi haƙuri ba, ina za ka yi karatu? In ba don wasilci akan gaskiyan ba, wallahi ba yadda za mu yi mutara. Kowa yana da aiki. To duka muka bar ayyukan nan don mu zo mu haɗu, mu ga cewa mun yi karatun nan duka mu gaba ɗaya. To matasa, yanzu ne lokacin karatun, yanzu ne lokacin da ya kamata mutum ya tashi. In kuna yanzu an ce mana ga Imamu Malik, maluman da ya karanta hadisi kawai wajen 900. Ka san dai wannan ba rago ba ne, babu wasa ciki. Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma yana da shekara 13 a duniya. Shekara nawa? 13. Ya haddace hadisi 1660. Bayan fa haddan Qur'ani, ya haddace Alqur'ani yana shekara 13. Ya haddace hadisi 1660. Shekara nawa jama'a? 13. To idza kunta fi amrin fa kun fihi. In za ka yi abu, wallahi ka tashi, kar ka yi wasa. Jiya ina karanta tarihin Sheikh bin Baz, suna bayani, sun ce wallahi yana bayani da kansa, ya ce tun da ya yi wayo bai yi baccin asubahi ba, kila sai dai kila jinyar mutuwa. Tun da ya yi wayo, ya ce wallahi bai bacci ba sallan asubahi ba. Bi ma'ana, wasu kun san daga ana sallan asuba mutum zai kwanta, ya ta buga baccinsa, ba zai tashi ba sai ƙarfe nawa? 10. Wannan kun ga lokacinsa da dama ya tafi. Lokaci ne na alkhairi, lokacin ne ake raba arziki. To kai lokacin ka yi bacci. In kana ma da lalura da damuwa na baccin, to ka bari rana ya ɗago tukuna, sannan za ka kwanta, ka kwanta. To lokaci ne, lokacin ka bacci da yawa ya tafi da lokaci. Sannan ga matsalan waya. Kaga wayan nan, wallahi akwai alkhairi da yawa a ciki, amma sharrinsa ya fi yawa a ciki. Ainihin Sheikh Salihun Al-Fauzan Al-Fauzan a wannan littafi ya ce, ya ku ɗaliban ilimi, ina muku kashedi, ku daina ɗaukan ilimi a waya. Ya ce an gurɓata ilimi. Wani damuwarsa kawai yana da matsala da damuwa, sai ya yi rubutu, yana rubutu sai ya tura, wai yana tambaya. To wani wanda zai bashi amsa, wallahi ɗan Shi'a ne. Ɗan Shi'a zai baka amsa daidai? Ko malamin ɗarika zai baka amsa daidai? Wallahi duk wanda yake karatu wajen malamin da bai da akida, wannan mutumin ya mutu. Muhammadu ibn Sirin yana cikin manyan tabi'ai, ya ce, "Inna hadha al-ilmu dinun, fanzuru amma ta'khudhu anhu dinakum." Yace wannan ilimi addini ne, ku je ku duba maluma inda za ku koyi karatu, inda za ku ɗauka addini, inda za ku koyi addini. Imamul Bukhari, ku duba irin darajansa, ku duba irin matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Imamul Bukhari a littafinsa Sahihul Bukhari akwai hadisi 7564 a cikin Sahihul Bukhari. Sahihu Muslim shi ma hadisi 7200 da wani abu. Imamul Bukhari yana bayani, ya ce wallahi Sahihul Bukhari ya rubuta shi a shekara 16. Ya ce duk hadisin da ya rubuta, kafin ya rubuta shi sai ya yi wanka, ya yi alwala, ya yi nafila raka'a biyu, sannan ya rubuta shi. Jama'a, rago zai yi wannan? To wallahi babu ragwantaka a addini. In za mu saya mu tashi mu yi karatu, mu tashi mu yi karatu. Yanzu ku duba yadda ake wasa da karatun Alkur'ani. Yanzu da za a ce yadda aka rinka kiran waɗannan matasan, a ce kawai abin da ya kawo mu yau, za mu saurare ku ne layi, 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 kowa sai ya karanta mana Alkur'ani. Wallahi in ba sai an zo wajen wasu ba sai an ji kunya. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya ce, "Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai kara, ya ce, ya Allah, mutane sun riki wannan Qur'ani abin kauracewa, ba sa karatu. Lokaci ne yayi? Subhanallah. Kaga wanda wannan ma ban fara shi ba fa. To ko ka abin ashe ba yawa. La hawla wala quwwata illa billah.
To wannan ina kara jawo hankalinmu dai akan mu saya mu yi karatu tsakani da Allah. Wallahi na kai ziyara jami'atu, a wannan menene sunansa, Jami'atu Ummul Qura. In kuka ga matasa irin ku yadda suke karatu, su mafiya yawa fa abin da suke fara ma karatun Qur'ani ne. Mafiya yawa a unguwanku akwai maluman Qur'ani ko babu? Don Allah mu je mu koya. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce, "Rubba qari'il Qur'an yaqra'u al-Qur'an wal Qur'anu yal'anu." Yace ko wanda yake karatun Alqur'ani, Qur'ani yana tsine masa albarka. Kana da dama da za ka yi karatu, wani sai ya ɗauka ma wai karatun addinin gaba ɗaya ba komai ba ne sai dai boko, shi kawai yana wajen boko. Amma wallahi ku duba wanda ya fara karatun Qur'ani yana haɗawa da boko, ko a gidaje ya fi samun saukin karantarwa, ya fi saurin samun aiki fiye da ɗan boko zalla. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Yan boko akidan na ina ce su suke ba mu wahala, su ne ko ba su ba ne? Mutum bai yi karatun addini ba, yana fara abin nan kuna shiga matsala kaɗan sai ce muku lockdown, ya ce a kulle ku. Wallahi rashin karatun addini ne. Ku zo sallah a ce muku wai sai kun yi saiwan coci. Coci ba su ne suke ba da gab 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 ba? Su ne ko ba su ba ne? Wallahi inda da addini ba za su yi haka ba. Ina haɗa ku da Allah, kar ku saya boko zalla, ku haɗa da addini. Akwai wani farfeso da muke tare da shi, ya yi karatu, yana zuwa Amerika, ina ne ya gabatar da lacca. Ya ce mani wallahi damuwansa yanzu shine ya koyi Larabci. Ya ce ya koyi Larabci, ya koyi addini, yana bakin ciki. Kuma ina kiran ku ya ku matasa, wallahi ku yi hattara da Shi'a. Shi'a bala'i ne, Shi'a ba musulmai ba ne, Shi'a kafurai ne. Shehul Islam sai da ya ce, "Faman shakka fi kufri misli haula fa kufruhu mutayaqqan." Ya ce duk wanda ya shakkan kafircin yan Shi'a, shi ma kafuri ne. Kafurai ne a riga musulunci, ga su suna ta cutar da bayin Allah. Allah, muna roƙonka ka tona asirinsu. Allah, ka kara daga darajar mu gaba ɗaya. Jama'a, ku yi haƙuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.